Zama me? Kullum mun zama 'yan ƙauye. Bature ya mai da mu 'yan ƙauye kawai. Duk wani tsari in ba na bature sai ce maka wai ƙauyenci ne. Muna karatun allonmu, muna karatun littattafanmu a wajen malamai, a gaban malamai a zaure. Bature ya zo ya ce ƙauyenci ne, ya sa kun sa tsari, akwai mutawassit, akwai sanawiya, akwai kaza, duk ya ɓata mutane. Shikenan ka je kai jami'a, in kai digiri, wanda ya tsaya a mutawassit ko sanawiya bai sai maka gyara ba addinin musulunci. Sai ka ce ina karatun shi, a ina yayi karatu, me matsayin shi a karatu, ka ji wani jahilci da ake yi. Malam, sai ka je ƙasashen Larabawa fa. Wallahi sai ka je ƙasashen Larabawa. Yanzu ƙasashen Larabawa wai ba za ka yi wa'azi sai an baka ijaza. Ijaza. Wai ka je an ka rubuta yawan malamanka, an faɗa ina kai karatu, wani ne kaza kaza. Dan Allah haka ake addini? Manzala cewa ballighu anni walau aya fa, wannan ita ce ijazan. In ka iya aya ɗaya ka fahimce ta, ka san fassarar da kai amfani da ita, to ka isar. Ita ce dawa musulunci, baka buƙatar wani ƙato baka wani takardar banza da wofi. Bature ya bi ya lallata muku addini, ya lallata muku tunani. Kana ganin yanzu in baka sa doctor ba, in baka sa prof ba, kana ganin ilimin ka bai kai ba. Wannan jahilci ne da Allah. Har riga an wuce wannan zamanin. A dawo abu hanyar salaf, a dawo abu hanyar sahabbai, addini irin nasu. Da mu kullum nake faɗa mutane kenan, a zo addinin nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A je ra'ayin kan aje ra'ayina, a je son zuciyan kan aje son zuciyana. Idan ka ɗauko aya, ka ɗauko hadisi, mu ji ya salaf suke amfani da ita, shine fa za mu tsira fa. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina fa. Kowa na kanta ayan nan. Duk wanda ya addini ba akan irin hanyar sahabbai ba, na rantsa da Allah, Allah ce sai mun dummula shi a wutan jahannama. Ga ya mu malaman kuwa wa'azi in na sahabbai suke yi, karantarwa in na sahabbai suke yi. Ko kuna ganin sun yawan da Allah bai sai sa su a wutan ba ne? Sai haka zo a fara addini daga farko ba. Mutane su dawo, kai haƙuri da abin da kake samu a duniya, ka haƙuri. Ka zo a fara addini daga farko. A fara da karatun Qur'ani. Dan yanzu ya kamata a kawo sabon tsari na karatun Qur'ani a Najeriya gabaki ɗaya. Sabon tsari. Ka sa yaro ya iya larabci, in ya iya larabci ya haddace Qur'ani, to sai a zo a buɗe mishi wani aji kuma. Wannan ajin na nahawu da sarf ne, ya nisa a ciki, to sai a buɗe masa mai aji na me na tadabburul Qur'an. Sai ka fara bashi aya nawa? Uku uku. Ta haddace, ya haddace qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya isa. Ka je ka bar shi ya cigaba da rayuwa. Wata ran kana ji ya ce dan Allah dan Annabi kawo shi make shi, ka ce na qul huwallahu da ka karanta ranar. Haka ake, shine amfanin Qur'ani. Amma kun mun hau kan syllabus ɗin Iblis da shaidanu. Syllabus da muke kai Yahudawa suka rubuta da su da shaidan. Suka zauna suka yi mitin ya ba su tsari. Shi yasa hatta musabaƙan da kuke kuji akwai sa hannun Yahudawa a ciki. Musabaka da ake yi, wani jahili ya ce ai karatun Qur'ani ne, a'a, Yahudawa sun fi ka iya karatun Qur'ani. To akwai sa hannun Yahudawa a cikin musabaka. Su suke ba tallafi, suke kawo tsarin da suke so, suke taimakawa. Ka je da a wajen musabakan da ake na duniya, ka je na rantsa Allah in aka zo musabaka, ayoyin jihadi ake jawo ma yaro ya karasa. Ayoyin jihadi ake ja ya fasara. Na rantsa da Allah Amerika ta ce daga yau an daina, har yau ba a ƙara ba. Ba wanda ya isa ya zo wajen musabaka ya ja ma yaro ayan jihadi. Ba zai ja ba. Sai dai aka mishi aya dai ta azumi da zakka. Sun ce ba sa so, sun ce ka a ƙara. An ƙara yi? Wallahi suna da hannu a musabaka. Yahudawa suna da hannu a musabaka. Tsoron me muke ji? Tsoron me? Me kake tsoro? Je ka tara. Ka je ka tara. Tara duk abin da za ka tara. In ka isa in mala'ika ya zo ka ce ba yanzu ba. In ka isa in mala'ika ya zo ka ce a'a, baka cinye abin da ka tara ba. Ka je rayuwar duniya ta ibe ka. Ka daura kanka bala'in da Allah bai ɗora maka ba. Kai ba za ka yi wa Allah addini ba sai ka yi aure. Kai ba za ka yi wa Allah hidima ba sai ka yi me? Sai ka yi kuɗi. Wai Allah ake sa ma sharaɗi. Ka duba ga zalunci dan Allah. Allah ake sa ma sharaɗi fa yanzu. Kai yaushe za ka fara Gyara a cikin al'umma, a ni wallahi sai na yi kuɗi. In bai kuɗi ba, ba zai yi ba. To ka ɗauko ma'ishatan nan ka ɗora wa kanka, kana cikin bala'i har mala'ika zai same ka. Ba a sa wa Allah sharaɗi. Daman shi asalin musulmi an haife shi da me? Da ayyuka mai kyau ne, da hali da mummuna. Ba ruwanka, ba sai ka karatu mai zurfi ba. Qul huwallahu ka fahimta, aka karantar da kai, kai amfani da ita, ka tsaya duk inda ga ana yi ka ce qul huwallahu, ka zama mai, ka zama malami. Amma an ruɗe ku, an ce sai ka yi diploma ko digiri ko PhD, wai ka san prof kafin ka iya wa'azi. Wallahi yanzu ba addinin musulunci ake ba, amma mutane su dawo su dawo. Wallahi ba addinin musulunci ake ba. Hatta tsarin rayuwar mu fa wallahi bature ya sa mana, ya jera mana ishi muke. Har yanzu tsarin rayuwar baturen da ya sa mana da ya zo mulki ƙasar nan shi muke kai. Ba mu da yanci ma mai tsarin rayuwar da ya dace da addinin mu, ba mu da shi, ba mu da shi. To shi sa bala'in da ya same ka a rayuwa na farko shine ka dinga damuwa da jama'a. Wallahi ka shiga uku. Kai shi kenan ina aka bi yawa yuyuyu kai kake wajen. To in dai nasu nasu a Qur'ani ne, to ƴan wuta ne. Eh, in dai nasu nasu ne ba a Qur'ani, ƴan wuta ne. Shi sa Allah ya ce hatta mutane da yawa ba sa imani da Allah sai sun hada da shirka ko? Nasun kenan. Ba abin da ya haɗa ka da nasu. Kai bawan Allah ne. Kuma wallahi rayuwanka fa kawai an yi ka dan kai wa addini hidima ne. Allah bai yi ka rayuwa dan ka zo ka ce dole sai ka aure, ka ya fa, ka sai mota, ka sai gida ba. Wannan rayuwan bature ne shi ya tsara maka. Ka sake wannan rayuwan tuntuni ka huta, ka sake ta ka huta. Ya zama burinka a duniya kawai ina addini zai je, ina addini zai kai. Shine fa riba a rayuwa fa. In ka ce a'a, me zan ci, me zan sa, aure, gida, mota, na rantse da Allah za ka yi asarar rayuwanka ne. Za ka yi mutuwa mutuwan mushen kaza kuwa, kuma ka je lahira wallahi ka shiga cikin wutan jahannama. Yasa dole mu tashi da zuciya da kishi na Allah da kishi na addini. Dole sai ka tashi a haka, ka rena ƴaƴanka a haka, ƙanninka, kowa ya taso a haka. Sai Allah ya azurta mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu farin ciki. Yanzu ba watsi muka da alkur'anin ba, Qur'ani ta koma na musabaka, sai rubutu, sai ruqiya. Muka yi watsi ta, Allah ya yi watsi da mu, Allah ya wulaƙanta mu. Yau da wani zai shigo masallacin da ya yanka mu, ba abin da zai faru, ba abin da za a yi. Me yasa? Saboda mu wulaƙanta Qur'ani, sai Allah bai ɗauke mu a bakin komai ba. Da fa a baya mumin ɗaya za a kashe fa, sai duniyar ta girgiza fa. Amma duk a sa ma ɗan arewa wuƙa a yanka, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. To ba ka koma ku yi hankali ku ce me yasa ku shiga wannan rayuwa, me ya faru, ina ku kuskure a gyara. Yanzu ba gyara muke gaya ma jama'a a zo a yi, amma ana zagi. Saboda haka wannan shine. Sai ran da mutane suka kuma suna bautan Allah shi kadai, tauhidul rububiyya, asma'u wa sifat, uluhiyya, tauhidul tahkim sai kira shi ko tauhidul ta'a, sai fa an yi su gabaki ɗaya ba. Wallahi kafin ka gama ganka da mutunci, wallahi mun ba ma ganin kowa da mutunci sai mai addini. Shi yasa duk malamin da ya tallan demokradiyya za mu iya hawa kansa, ba abin da ya shafi mu da shi. Mu ba bayin sa ba ne, mu bayin Allah ne. Kuma wallahi in kana tallan demokradiyya ko mutunci ba ka shi a idan da kai da mushen kare daidai kuke wallahi. Mu wallahi mun fi ganin darajar Allah, mun fi ganin kiman Allah, mun fi ganin girman Allah akan kowa duk duniya. Ai da za mu ɗaga mu wani kafa a duniya kuma kusa kun da mu ɗaga ma ko wallahi inda riku ne. Kaga su suka yi auren iyayenmu ko? Kaga mu dai da muke garin mu da su suke yanka mana kaji. Kuma wallahi su suke koya mana karatun Qur'ani a allo a gaban su muka yi. Amma kaga mun taso ba mu ɗaga musu kafa ba, sai wannan tsinanin da ba mu sani ba. A ba ka sa kanka ruwan sanyi mana. Hidiman da inda riku suka yi mana in dai a hanyar ilimi ne, ai ko ƴan izala ba su yi ba. Amma ga mun taso ba mu ɗaga musu kafa ba, su muka fa kakkaɓewa muka kai wutar jahannama muka wuce abin mu. A ba sai wani karen ɗan demokradiyya shine za mu zo mu ɗaga mu kafa. Allah ka yi haƙuri kawai. Tunda ba mu ɗaga ma ƴan ɗariku kafa ba, na rantsa da Allah ba wanda ba za mu ɗaga ma kafa ba, wanda za mu ɗaga ma kafa.
Ka duba ko gidan da aka ce babu ɗariƙa? Babu. Amma ga muke iya fitowa mu faɗa kafircinsu da shirkansu kuma mu wuce abinmu. Kawai sai kai zai mu zo mu rufa maka asiri dan kana da dala, nan kana da sojoji da 'yan sanda da DSS, sai mu zo mu rufa maka asiri mai shiru. A to ba mu ba ne dai, ka samu wasu. Wa takhla'u ma ta'buduna ma'ahu min al-awthani wal andad. Dole sai kun bar abin da kuke bauta kuma bayan Allah na gumaka da na ɗagutai. Constitution ɗagutu ne, gunki ne. Sandan nan da ake masu jada gunki ne. Tsaron da aka daina, aka ce daga yau gwamnatin Najeriya bai wa sanda sujada ko ruku'u. Daga yau gwamnatin Najeriya babu constitution, arewa za su yi amfani da shari'ar Allah. Shikenan fa, khalas, magana ya kare. To me yasa ba za a yi ba? Kuma mu muke da yawa, kuma har cika baki kuke ce ku kuke zaɓen, ashe zaɓen banza, zaɓen wofi kuke yi. Kamar da muke haka dole ne fa 2027 ka riƙe fa. Duk wanda ya zo samu matanka da 'ya'yanka, to ku je ku za ka ce a je kaka ibana, ku je ku yi, ba za mu yi ba. Ya ce ya ka ce shirka ne, muku ba za mu yadda a yi wa Allah shirka ba, domin bayin Allah ne. To suna cika baki zai su ce a in ba mu yi ba an nasu mulke mu. Duk wanda ya faɗi wannan maganar jahili ne, musamman in an ce malamin addini ya ce wai idan ba mu zaɓe ba an nasu zaɓe za su mulke mu. In dai malami ne ko wanda yake da ilimi, to sunan shi jahili ne. Ah, wa ya zaɓi Obasanjo? Ka ce ba kana so kai ka an ne zaɓe ku ba, kuke zaɓo annan ba. Wa ya zaɓi Obasanjo? Ka je 2003, 1999, ka je aka yi, sai da aka canja mu Obasanjo suna a arewa. Malaman ku ba su iya tallan Obasanjo ba sai suka canja masa suna. Lokacin arewa akwai kishin addini, ko an ya kamu zaɓa Allah ba su zaɓa ba. Aka canja mu Obasanjo suna, ko sai me suka samu shi? Alhaji Obasirajo. Wallahi sai da aka canja masa suna arewa kafin ya ci zaɓe. Ka je ka bincika gani. To ka ce ba kwa so an nasu mulke ku, shi sa kuke zaɓe. Yanzu ba ku zaɓi annan ba? Wa ya zaɓa Jonathan? Ka ce ba ka so ku yi sai da kai ana zaɓe ku, wa ya zaɓa Jonathan? Duk wanda ya ci zaɓe a Najeriya arewa ta zaɓe shi. Ka je ga mu kowa. Wa ya zaɓa Jonathan? Ka ce ba kwa so an nasu mulke ku. Za ka wannan surutun banza ne. Babu inda ya halatta a yi wa Allah shirka, babu, babu. Shi sa ko kisan da suke dogara da shi, to ni ban ga malam lura ba fa. In aka ce abu darura fa, ana nufin in ba shi zaka me? Zaka mutu fa. In ba shi zaka me? Zaka mutu. Ni dai ban zaɓi wancan shekarar, mutuwa ne? Me ya same ni? Kuma da zaka ma wannan malam fata ka ce matanka ba lafiya, aljanu sun make ta, ya halatta kai ta gidan boka ya mata magani, zai ce me? A'a, ba uzuri da shirka. A'a, idan kuma demokradiyyar mece ce? Abin da yake cin mana, sun yarda demokradiyya kafirci, sun yarda shirka ne. To wai kuma ba sai da zo a ce shirka ba ne, ba sai su ce kar a yi shirka ba. A wai a bar mutane su yi sai da kuɗin da ake rabawa. Kun ga da yau sun ce mana demokradiyya ba shirka ba ne, wallahi ba mu zo muna nan surutun ba, wani karatu za mu daban da su. To amma duk inda kafa su ce su ma sai da shirka ne, amma uzuri ne. Amma ga mamanka ba lafiya, ba a ka je wajen boka ba. Wani karatu ake so a mutane a ƙasar nan? To haka babu wani uzuri a zuwa zaɓe, babu wani lalura a zuwa zaɓe. Ƙaryar banza, ƙaryan wofi, ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Ku duba a Najeriya, an ce muna da yawan da muka kai nawa? Wajen miliyan 260 ko da 80. Yawan mu a Najeriya miliyan nawa? 260 ko da nawa? Ko da 80. Shekaran baya da aka yi zaɓe 2023, total vote da aka samu wanda suke valid, wanda INEC ta tabbatar, vote ne guda miliyan 20 da wani abu. Miliyan nawa? 20 da wani abu. Yanzu suwa miliyan nawa? 260. Suna ina? Shi kan shi wancan Ahmadun da ya ci, ya ci da vote nawa ne? Miliyan 8 da wani abu. Kuma kun ce demokradiyya lalura ce, wajibi ne a yi. To sauran mutanen ina suka shiga? Ina muka shiga? To sauran Miliyan 200 da wani abu su zaɓe a Najeriya. Kuma malam ya zo ya ce muku lalura ne, wajibi ne. Ina ganin ko boko bata samu wannan wajibin ba ko? Kuma ka ce wajibi ne, wai lalura dole kai. Idan baka ce dole ne mu yi fa, ya zama wanda ba su ba suna da zunubi a wajen Allah. Kafin da kake so mai kenan. Yanzu sai zama a Najeriya duk wanda bai fita ya zaɓe ba ya me ya yi wa Allah me zunubi kenan. Haka ke so ka karantar malam? Ba zai yi ba, karatun ka ba zai amsu ba. Sai aka wa suka jefa ku a cikin bala'i? Kwata-kwata mutane miliyan 20 ba suka jefa ku cikin bala'i. Yanzu miliyan 20 da muke cewa su ma su tuba su daina, ba shi kenan karatu ya kare ba? A tuba a daina kawai, a yi istighfari. Daga yanzu ba zaɓe kawai. In ana so a zaɓe, a zo a yi zaɓe na me? Siyasatu shar'iyya. Mu da kanmu za mu tuwace mutane a fito a zaɓe. Amma da idanmu muna gani ana sa mutane suna wa Allah kafirci sai mu shiru. Mu ba mu yarda da wannan ba. Ba kuɗin da aka ba mu yi wannan. Wallahi ba kuɗin da zaka ba mu yi wannan aikin. Ba ka da shi. Wallahi ko za ka cika Abuja da zinare ka ba mu ka ce mu zo mu tallan kafirci a wa Allah shirka, wallahi mu dai ba za mu yi ba. Saboda mun san girman Allah, muna kishin Allah subhanahu wataala. Kai da ka zama addayus baka kishin Allah, bismillah je ka kai, za ka haɗu da shi. Mutane su yadda ma an sauka akan musulunci sun yadda. Yana ganin hayanin da ake a ƙungiyarsu ko a masallacinsu, yana ganin shine addini. Yana ganin ya zo ya sauka ɗarika, ya ɗauko Jawahirin Ma'ani, Jawahirin Rasa'il, wane ne wane ne, a tarkice shi a social media, yana zagin ɗarika, yana kafuta yan ɗarika, ana kabbara, yana tunanin wai nan ne addini. Ƙarya kake wallahi. Addini ba nan ya tsaya ba. Inda ka sai za ka yi yaƙi da shirka, ka zo ka yaƙi da demokradiyya mu gani mana. Inda ka sai kake yi. Ya san yana fara za su ɗaure shi. Kuɗin abinci da yake shigowa ya daina shigowa. Motocin da suke rabawa sun daina rabawa. To wannan ba suke karewa fa, wallahi shi suke karewa. Kar ku taɓa tunanin wai wannan malaman izala akwai wanda suke karewa, wallahi tallahi wannan abin suke karewa. Kuɗin da ake ba su da motocin da ake ba su. In ƙarya ne wani ya ce ƙarya ba a ba su mana. Mu ba dolaye ba ne, mu mun san me muke yi. Mun san duk abin da muka faɗa sai Allah ya tsayar da mu a gabansa. Zo su ce ƙarya ne, 'yan siyasa ba sa gina musu masallatai, ba sa gina musu makarantu, ba sa kai su aikin hajji da umara, su ce ba sa ba su me, ba sa ba su motoci, ba sa ba su kuɗaɗe. In kun isa fito ku ce ƙarya ne. Mu wallahi wannan abin ko kuke karewa. Kun san idan kuka daina tallan demokradiyya, 'yan siyasa sun daina ganin ku da mutunci, sun daina zuwa gidanku, sun daina zuwa majalisan karatunku. Ko kuma da a samu wannan mutane su watse muku, gwara a ta zagin Allah a Najeriya. Ku kun yadda kun aminta. Amma da yau wani ɗan demokradiyya zai fito ya ce baban Yahaya Jingir ko baban Balalau ɗan wuta ne, ko ya zage shi, Allah Balalau zai ce a yi shi, Jingir zai ce a yi shi, saboda an taɓa mahaifinsa. Kaga shi mahaifinsa ya fi girma a wajen Allah ke. Allah ya halitta, Allah ya saukar da ruwan sama, ya saukar da iska, kuma ya ce ai kaza, sai ka ce a'a ba za a yi ba, nan wancan za a bi, ko kuma shikenan ba matsala. Sai da kame da Allah shi ba shi da zuciya ko? Allah ba shi da kishi ko? Kai ne kaɗai mai zuciya, kai ne kaɗai mai kishi ko? Sai haka lallai dole sai ka yi imani inna Annabi Ibrahim, wannan wajibi ne. Kuma duk wanda ya gashi a aljanna, in dai aljanna da Allah ya faɗa a Qur'ani ne, na rantsi da Allah sai yana da alwala'u wal bara'u. Duk wanda ba shi da alwala'u wal bara'u, wallahi tallahi ba mumini ba ne, arne ne. In dai Qur'anin nan da makaranta shine da ku Allah ka koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka karatun yake. Amma idan ƴan constitution sun rubuta muku wani Qur'ani, to za ku iya canjawa, za ku iya canjawa. Shi yasa a daina roƙonka talaka. Kar wani ya zo ce maka ai ƙarya ne, ai idan ba ai ba arna za su mulki Najeriya. Kar ya da yaudare ka da wannan. Daman Najeriya ƙasan arna ne, ba ƙasan musulunci ba ne. Najeriya ƙasan arna ne, ba ƙasan musulunci ba ne. Shi yasa arnanci ake a Najeriya ba musulunci ba. Ga wata lokacin ka ko kun zaɓe ko ba ku zaɓe ba, arnancin za a ci gaba da yi. Ko ɗan arewa ya zaɓe ko bai zaɓe ba, turawa suke juya ƙasar, kuma constitution za a ci gaba da yi. To dan me za ka dinga jefa kanka a hallaka akan abin da ba za ka iya canjawa ba? A hallaka suke canja kansu.
Yanzu ko shi ɗan talaka Najeriya, in dai ba ɗan mara zuciya ba ne, mu da muka fito da wannan da'awan, ai ya kamata ka sa mana albarka. Dimokuraɗiyyar ba abin da ta maka sai sharri ba. Yanzu kwa da muke a cikin zafi ya ja mana